Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ba labari na ka ba, na zo ne na yi raddi saboda an kai ni makura. Akwai wani matashin yaro ɗan Nijar wanda Allah ya bashi wata ‘yar dama a hannun shi. Sau da dama yana fitowa ya yi alfahari, ya kuma zage mu, ya yi ta maganganu da dama a fakaice a kanmu. Ban taɓa ɓata lokacina ba ko daidai da rana ɗaya na yi bidiyo a kan shi ba saboda bani da wannan lokaci. Amma shi ya sha yi ba sau ɗaya ba, ba kuma sau biyu ba. Ni bani da lokacin da zan tsaya in ɓata na wajen zaman yi mai raddi a kowane lokaci. Amma a wannan karon zan yi raddi a kanka ba don komai ba saboda ka haɗo da alfahari. Ba zan ɗora foton shi ba ko kuma in kama sunan shi ba. Amma da ya ga bidiyon ga ya san da shi nake saboda yana kallo na kuma ina kallon shi. To ka sani ita dama Allah yana ba wanda ya ne ba ita ne. Kai da ya baka ba dan ka himo ba ne ya baka ita ba. Kuma kai da kake takaman cewa kana da kuɗi ko kuma kana tare da masu kuɗi tare da kai a jikinka. Wataƙila mu abin da muke yi a rayuwarmu, mu da kake kallo talakawa, 'ya'yan talakawa, oui c'est la vérité. Ban taɓa ɓoyewa ba. Mu 'ya'yan talakawa ne, mun fito ne muna nema, amma mun dogara ne da Allah kuma mun dogara da kanmu ne ba wani ba. Kai mafi yawancin rayuwarka ka fi dogara ne da wasu, kai ubannan gida ne gare ka, mu kuma mu ne ubannan gidanmu. Don haka ka sani ita dama Allah yana ba wanda ya ga dama ita ne, ba wai dan kai ka fi wane ba Allah ya ɗauki kuɗi ya baka ba, a'a ya baka ne don jarabawa. Kuma ka sani ka ƙara sani mu da kake kallo 'ya'yan talakawa matsiyata kana ganin kafi mu, tabbas Allah ya ɗaukaka ka akan mu ta wani fannin. Kana ganin cewa kana da kuɗi mu ba mu da, gaskiya ne mu 'ya'yan talakawa ne, ba za mu yi ƙarya ba mu zo mu yi alfahari da abin uban wani ko kuma kayan wani ko kuma na mu muna tare da masu kuɗi mu zo mu yi alfahari ba. Sannan ka sani wannan alfaharin kaɗai da kake yi shine yake ƙara tabbatar da cewa baka sha wahala ba wajen neman kuɗi, ka san darajar su, ka san yadda ake wahala wajen samun su ba. Wannan kaɗai ya nuna da cewa kana samun kuɗi ne akan banza da 'yan banza ga hannun 'yan banza. Sannan wani babban abu da nake so in tuna maka, mu nan da kake gani ba ci ma zaune ba ne ba. For example, zan ɗauko maka sunayen mutum biyu, ni da Habibullah, mafi yawanci waɗanda kake zagi. Mu nan a saman TikTok kan ga shekara kaza wadda aka samu a saman TikTok ba mu taɓa ɓoye ba har daidai da makwancinmu inda muke kwana. Balle sana'armu muna fitowa mu yi bidiyo wurin sana'armu inda muke aiki. Ko daidai da ɗaya rana ban taɓa ganin kayi ɓatan dabo ba, ka fito kana aiki ko kuma ka gwada wurin aikinka ba. Daidai da ɗaya rana guda ban taɓa gani ba. Bana zargin ka in ce swata kake, bana zargin ka in ce baka abin alkhairi. Ni shaida ne kana yin abu na alkhairi, ta hannuna ma ka yi. Amma ban taɓa ganin daidai da rana guda kaɗai wadda ka fito kai bidiyo kana wurin aikinka. Dakanta bari in tuna maka. Kar ka manta waɗanda kake tare da su 'yan siyasa, musamman ma wanda kake gani ya ɗarme ma gindi, wanda kake gani shine uban gidanka, wanda kake gani shine ka sa gaba, wanda idan ba shi ba ji kake kamar ba za ka rayu ba. Duk Nijar kusan sama da mutum kashi 70 ko 80 a Nijar suna kuka da shi, sun tsane shi, ba sa son shi saboda me? Sata da almundahana da yayi da arzikin ƙasa, wanda kai ne shi shike uban gidanka da 'ya'yan shi da waɗanda suke wannan tafiya tashi. Ka fito muna kana alfahari cikin mota, ka fito muna kana alfahari ga ka Nijar, ko ka fito kana muna alfaharin ka hau jirgi ka tai wuri kaza. Wani abu da nake so in ƙara tuna maka, ka dubi inda zaka gane cewa in ma kai mai arziki ne, arzikin naka har yanzu da sauran shi. Kana yawon duniya, ka je ga ƙasa yau, ka je ga ƙasa nan, ka je Nijar nan, ka kashe miliyon kaza ka hau jirgi. Ban taɓa ji ba in dai ba ka ɓoye muna ba ne ba. Ban taɓa ji ba ko daidai da rana a cikin ɓaton baki ka ce ka taɓa zuwa a Saudiya ka yi umra ko haji. Wannan kaɗai ya ishe ka aya ka gane cewa arzikinka wani iri ne. Kana tare da ɓarayin ƙasa suna ɗaukar kuɗin sata suna baka. Menene a cikin shi? Ba na zargin ka na cewa baka aiki, ban taɓa ganin wurin aikinka ba. Mu kuma ga bidiyoyinmu nan barkatai na wurin aikinmu, muna nema zuhonmu ne, sassakan mu ce, kuɗinmu muke nema. Sannan batun alfahari da kake muna, mu zo Nijar ko kuma mun kasa zuwa, muna jin tsoron mu je za a iya kama mu. A zaman da muke yi muna zaune ne muna neman halaliyan mu, muna taimaka ma kanmu, muna taimaka ma ahalinmu. Ba dole ba ne ba sai mun tai Nijar, sai lokacin da muka ga dama. A duniya ba wanda isa ya hana mu zuwa Nijar. Mu 'yan ƙasa ne, a can aka haife mu, cibiyar mu tana can. Kakin nan mu 'yan Nijar ne, muna da takardu na shaida na 'yan ƙasa ne. Babu wanda muka yi ma laifin da isa ya hana mu zuwa Nijar. Ba mu yi niyya ba ne ba, muna Libya.
Wasu suna Faransa, wasu suna kaza, neman kuɗi kawai muke yi. Muna taimakon kanmu, muna taimakon ahalinmu. Amma kai kowane lokaci ka zo kana mana alfahari. Ka sani arziki na Allah ne, kai da ya baka ba wai dan ka mu ba ne ba. Mu kanmu nan da kan raina mun fi wasu. Wannan alfahari da kake fitowa kana muna, kana zagin mu a fakaice, mun sa ma ido na muna kallon ka, ba ma ce ma komai. Ka fito kana magana cewa sai in ka fito ka yi magana ne za mu fitowa. Tun kafin a san ka a TikTok aka san mu a TikTok muke magana, ba mu taɓa tsaya ba dan wani. Kuma kai baka kai inda za a cewa sai kai in ka yi magana ne za mu yi magana. Ko da ka ga zabuwa, zabuwa da zanenta take, ko da ka gan mu muna magana da bakunan mu ka gan mu a social media, baka kai inda sai in ka yi magana ne za mu zo mu yi magana ba. Idan za ka zauna mu yi mutunci, a yi wasa faran-faran, ko da ana zaune da juna a munafarce, a tsaya ana ma juna dariya hagare, a tsaya yafi. Amma ka fito kana alfahari, kana zagin mu a fakaice, kana nuna mu matsiyata ne, mu ɗiyan talakawa ne, ku ne kuke da kuɗi. Ka fito muna ko ɗaya rana guda ce ka nuna muna inda kake aiki. Na ƙalubalance ka wannan. Shiru da kaga muna yi ba ma maka magana. Kawai ba ma magana ne ba. 'Yan jiha guda muke, 'yan gari kusan guda muke, 'yan uwan juna muke, 'yan ƙasa guda muke. Mu fito muna zagin juna a saman social media, meye amfanin shi? Ka daina alfahari, alfahari ka daina yin shi. Fir'auna, Hamana, Ƙaruna duk suna ina? Sun mulki duniya. Wani nutsar da shi akai a cikin ruwa, gawar shi tana nan. Kai awa nawa gare ka, mi ka tara, mi kai a rayuwa? Don haka arziki na Allah ne. Mu da kake gani matsiyata, mu da kake gani 'ya'yan talakawa, mu da kake gani talakawan nan, ba dan kahi mu ba ne ba Allah ya baka. A'a, hikima ce ta Allah. Wani ya fi wani arziki na kuɗi. Ba a san abin da yake cikin wagga ba zuciya, qalb, ba a san abin da yake cikinta ba na mutum. Wataƙila kana tunanin ka fi wani a duniya, amma a wajen Allah ya hika. Don haka mutane, ku san abin da kuke yi. Alfahari ba abin yi ba ne ba, zagin mutane ba abin yi ba ne ba. Dukiya ba komai bace ba. Ƙarewa za ta yi wata rana. Allah ya sa ka ji kuma ka gane.